Bismillahir Rahmanir Rahim. Zulfa, kashi na uku. Kwanan Sana 4 da zuwa gidan, gaba ɗaya ta canza mata Sadiq ɗinta. Ko da yaushe yana liƙe da ita kamar kaska. Wannan ita ce damuwa da ta yi wa Momi katutu a zuciyarta. Shi ko wasu rungume da juna shi ya katse wa Momi zancen zuciyar da take yi. Ko kaɗan ba san Momi na falon ba. Sana ta narke a ƙirjinsa sai shagwaba take zuba masa. Shi ko yana biya mata kamar wani dolo. Gaba ɗaya Sana ta gama da zuciyarsa. Baya jin zai iya ƙara son wata mace irin santa da yake ji a zuciyarsa. Bakinsa ya ɗaura akan goshinta ya manna mata kiss, ya ce, "Sorry baby. Mu je in taya ki aje kayan sai ki raka ni." Ta yi murmushi, ta ce, "Yanzu na ji magana." Suka ƙaraso cikin falon suna dariya. A hankali ya zare jikinsa da na Sana yana sosa kai saboda ganin Momi da ya zauna a gurin. Ko kallonsa ba ta yi ba, ta ci gaba da kallon TV. Sana ta zo ta dafa ta, ta ce, "Momi, sannu da gida." Yawa kawai ta ce mata ba tare da ta kalle ta ba. Sana ba ta kawo komai a ranta ba saboda ita a gurinta ba wani abu suka yi ba. Ta ja hannun Jalila suka wuce ɗaki. Sadiq ya zauna a gefen Momi yana faɗin, "Momi, sannu da hutawa." Ko kallonsa ba ta yi ba. Allah kaɗai san irin baƙin cikin da ke cikin ranta. In har aka ci gaba da tafiya a haka, to tabbas Sana za ta jefa mata ɗa cikin halaka. Gara tun wuri ta nemi kintsatsiyar yarinya irin Laila ta aura masa. Sadiq ya dukar da kansa ƙasa ya ce, "Momi, magana nake miki." Nan ma ta bawa banza ajiyarsa. Laila ce ta shigo da twins da Aida na biye da ita, suna cin apple. Ta ce, "Sannu da huta, Momi." Momi ta yi murmushi, ta ce, "Sannu maman yara." Ta kalli Sadiq da baya cikin walwala. Ta ce, "Abba, lafiya? Ko dai cikinka bai ɗauka ba ne? Na san dai babu wanda zai saka damuwa sai maganar gas." Yaƙe ya ce, "Kai Anti Laila, wato ma sharrin da zaki min kenan?" Ta ce, "Ai ba wani sharri sai gaskiya. Ka dai kusa tafiya, ka je ka dinga cin gajala, mu kuma mu huta." Murmushi kawai yana kallon Momi da ta ƙara haɗe fuskarta. Laila ta ce, "Momi, me zan dafa wa Daddy?" A taƙaice Momi ta kalle ta, ta ce, "Ki dafa masa duk abin da kika ga ya dace. Ai kin san abubuwan da ya fi so." Laila ta amsa da to Momi, ta tashi tana tsokanar Sadiq. Sana ce ta fito cikin matsatsin kaya kamar za su yage in ta yi nishi mai ƙarfi. Ta ce, "Anti Laila, ashe kina nan?" Laila ta kalle ta sosai ta ce, "Eh, yanzu na fito, ina zuwa haka?" Ta ce, "Za mu ɗan ƙara fita ne." Momi ta miƙe ta wuce ɗaki ta basa a falon. Anti Laila ta ce, "A haka zaki fita? Ko ɗan kwali babu?" Sana ta yatsa ne fuska ta ce, "Wallahi zafi zafi nake ji." Ta zauna kusa da Abba ta ce, "Mu je ko diye?" Ya kalli Anti Laila da ke masa kallon mamaki. Ya ɗan matsa kaɗan ya ce, "To mu je." Laila ta ja hannun twins suka wuce ciki, zuciyarta cike da tambayoyi. Matsowa kusa da shi ta fara shafa fuskarsa. Murya can ƙasa ya ce, "No Sana, ki bari mana, baki ka a gidanmu." Bata bari ya ƙarasa ba ta tura harshen ta cikin bakinsa. Irin waɗannan abubuwan da Sana ke mishi su ke ƙara tsuma shi cikin ƙaunarta. Nan da nan ya mance damuwar da ya gani akan fuskar Momi. Kuma ya kasa hana Sana sarrafa shi a lokacin. Sai da ya ji motsin taɓa ƙofa sannan ya maza ya janye daga jikinta yana mai da numfashi. Nurain ne ya shigo, direban shi na biye da shi da kaya. Kallon su ya ga yadda suke kasalance a yamutse, wani zargi ya ɗarsa a ransa. Cikin sauri ya kauda zargin saboda ya san Sadiq ba zai taɓa aikata wani abu na saɓan Allah ba. Sadiq ya taso yana faɗin, "Yayi, sannu da dawowa." Ya yi murmushi ya ce, "Yauwa Abba, yau baka fita ba kenan?" Ya ce, "Na fita, ban daɗe da dawowa ba." Sana ta gaishe shi ya amsa mata a daƙile, dan Nurain ya tsani mace mara kamun kai. Ga shegen son maza, dan shi kanshi ta sha kawo mishi hari, amma bai taɓa bari wani ya sani ba saboda shi ma ya iya maganin irinta. Ɗauke kanshi yana ɗan sakin zaki, tuno abin da ta yi masa last zuwanta da ta yi. Kai tsaye ya wuce ɗakin Momi. Zaune ya same ta ta yi tagumi, ko sallamarsa bata ji ba. Sai da ya ɗan taɓa ta ta ɗago ta kalle shi, ta ƙirƙiro murmushi ta ce, "A'a, yaushe ka dawo?" Ya tsugunna a gabanta ya ce, "Ban daɗe da dawowa ba Momi." "Faɗa min damuwarki, don fuskarki ta bayyana min abin da ke ranki. Faɗa min ko menene, idan har bai fi ƙarfina ba zan nemo miki." Momi ta ƙara ƙirƙiro murmushi, ta ce, "Babu abin da yake damuna Nurain, me ka gani a fuskata?" Cikin damuwa ya ce, "Abubuwa da yawa Momi. Ki daina ƙirƙiro murmushi kina ɗora shi akan fuskarki. Komai ƙanƙantar damuwa ina gane ta musamman a gurinki Momi. Dan Allah faɗa min damuwarki." Ta yi ajiyar zuciya. Ta ce, "Ba wata damuwa ba ce Nurain. Kawai da ina son in sama wa Abba mata aure ne. Mace nake so kamar Laila, ko wacce ta fita ma Nurain. Ba na son Abba ya auri macen da za ta kai shi ga jahannama. Wannan ita kaɗai ce damuwata." Nurain ya ce, "Wannan ba damuwa ce da za ta dame ki ba Momi, ki kwantar da hankalinki, ki ta addu'a. Kuma ba za mu yi gaggawa ba. Don samun nutsatsiyar mace a wannan zamanin sai an nutsu. Ni ma na yi matuƙar sa'ar dacewa da uwa irinki, wacce ta iya dubawa ta hango min mace kamila kamar Laila." Momi ta yi murmushi, ta ce, "Ai Laila daban take Nurain. Allah ya ba mu wacce za ta yi hali ko bai kai nata ba. Don na san samun mace kamar ta akwai wahala."
Nurain ya ce, "Za mu samu momi, wacce ta fita ma. Insha Allahu daga Abba har Faruk sai sun auri kamulallun mata momi. Mu dai ci gaba da addu'a." Amin, momi ta faɗa. Ta ce, "Sannan addu'a ai kullum muna yi, sai dai mu ƙara, Allah ya ba mu sa'a." Shiri sosai Zulfa ta yi, saboda tsaba farin cikin da take ciki yau, kuwa kaɗan aikin gidan bai mata wahala ba. Tun ƙarfe 4 ta tashi ta gyara ko'ina, don yanzu da taimakon Allah da taimakon Malam Salim, Gwaggo ba ta yi mata komai, tsakanin sarara ce daga nesa, amma ba ta gigin dukanta, saboda tsabar tsoron abin da kaje ya zo. Abinci dai yanzu ko loma ba sa bata, sai dai Gwaggo Amina ta bata in ta shiga gidansu. Ledar da Malam Salim ya aiko mata da shi jiya, ita ta ɗauko ta kunce ta fara fito da kayan ciki. Sababbin uniform ne da takalmi mai kyau, sai turaren Tony Montana. Cikin murna ta gama sa kayan bayan ta shafa man da ta roƙo a gurin Sufa'i. Uniform ɗin ya mata kyau sosai, ta sa takalminta, ta feshe jikinta da turare, ta kimtsa ɗakinta, ta tsaya ta yi addu'a kafin ta fito. Gwaggo na zaune tana tuya waina, maza sun fara shigowa, ta tsugunna ta gaishe ta. Gwaggo ta kalle ta sama da ƙasa cikin baƙin cikin da ya kasa boyuwa a fuskarta. Ta ɗebo ruwan miya a ludayi, ta ce, "Uban waye ɗinka miki uniform?" Salaha da ke zaune ta ce, "Ai hada takalmi Gwaggo." Zulfa ta ga Gwaggo na neman ɓata mata kaya da ruwan miya. Ta ce, "Jiya Malam Salim ya aiko min da shi." Gaban Gwaggo ya faɗi, amma sai ta dake. Ta ce, "Ko uban Salim ɗin ne sai in watsa miki ruwan miyar in ga tsiyar da za a yi, dan bana tsoron uban kowa." Ta ajiye ludayin miyar ta ce, "Allah ya taimake ki, yau bana jin bala'i. Da wallahi ba za ki fita ko nan da can ba. Raba ni da wannan kuɗaɗɗiyar fuskar taki," ta faɗa tana hararta. Ta yi maza ta tashi ta fita. A zaure ta karo da Bangis. Inna lillahi kawai take faɗi a ranta, saboda yadda ta gaya mata katanga. Al'amarin Bangis yanzu shine babban matsalar ta a rayuwa, dan ba ƙaramin matsa mata yayi ba. Yayi gyaran murya yana faɗin, "Amarya, amarya." Ta ɗago kanta ta kalle shi. Ya ce, "Kin san yau ne ɗaurin auren mu ko? Jiya na zo tambayar abin da kike buƙata ban same ki ba. Marka ta baki saƙo? Na bata 50,000 a miki siyayya saboda ƙurewar lokaci." Idanun Zulfa ya ciko da ƙwalla, ta kalle shi tana girgiza kanta, ta yi waje da gudu. Gidan Safa ita shiga tana kuka sosai. Gwaggo Amina ta ce, "Me ya same ki, Zulfa?" Cikin kuka Zulfa ta faɗa mata abin da yake faruwa tsakaninta da baban gida. Gwaggo ta sa salati, ta ce, "Allah ya kyauta ki auri wannan yaron. Ai share hawayenki, yanzu nan zan je in samu Ado." Zulfa ta ce, "Gwaggo, ko kin same shi babu abin da zai iya yi. Tunda Gwaggo ta karɓi kuɗinsa na san Allah ne kaɗai zai kuɓutar da ni daga aurensa." Fa'i ta gama shirinta ta fito, suka haɗa baki da Gwaggo suna ta rarrashinta. Gwaggo ta ba su ƙosai da koko. Zulfa ko kaɗan bata hango ta inda abinci zai iya shiga bakinta ba har ya wuce makoshinta. Da ƙyar suka lallaɓa ta ta iya cin ƙosai ɗaya. Gwaggo ta kawo mata kwalli ta ce, "Maza ki sa, ki nutsu, ki yi karatun saukarki." Ta ɗaga wa Gwaggo kai. Suka gama shirin su Deli na gefe tana musu habaici. Saboda baban gida saurayin Hanna ne, jiya ma a ɗakin shi ta kwana. Ya gaya mata dalilinsa na auren Zulfa don ya ɓata mata rayuwa ne, ba wai don yana son ta ba. Wannan dalilin shi ya kwantar da hankalin sa Hanna da su Gwaggo Marka. A ƙofar Islamiyya suka ga Malam Salim cikin farar shadda mai kyan gaske. Zagonna suka yi suka gaishe shi, ya amsa yana kallon Zulfa'u. Bai taɓa ganin ta yi kyau irin yau ba. Ya ce, "Malamai kuma ɗalibai, har kun iso?" Suka ɗaga mishi kansu su ma suna murmushi. Ya ce, "To maza a shiga ciki, a yi ta bita karatu kafin lokaci ya yi." Zulfa ta wuce ciki, Fa'i ta tsaya ta labarta mishi komai da ke faruwa. Fuskar Salim ita za ta nuna ainihin tashin hankalin da zuciyarsa take ciki. Ya daga kai ya kwala Zulfa kira da take tafiya kamar kwai ya fashe mata a ciki. Ta ƙaraso gurin ta ce, "Gani malam." Ya ce, "Da gaske ne abin da Fa'iza ta faɗa min?" Ta kalli Fa'iza sana ta daga kanta ta ce, "Eh malam." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Malam Salim yake faɗa a bayyane. Cikin tsawa ya ce, "Me yasa baki faɗa min tuntuni ba?" Murya tana rawa ta ce, "Ban ɗauka da gaske yake yi ba." Yayi huci mai zafi. A zuciyarsa ya ce, "Ta ina zan fara? Lokaci ya riga ya ƙure, kuma aure ba wasan yara ba ne." Ga mugun santa da yake ji kamar zai kashe shi, ya kasa faɗa mata. Gashi yanzu ko ya aure ta ba shi da gurin ajiye ta, dan matar baban shi azzalima ce, zai iya cewa gara ma gwaggomarka, dan ma shi namiji ne shi yasa. Kuma ba wai zai zauna a gari ba ne, karatu zai tafi. Dama ya riga ya gama tsara musu rayuwarsu. Tana JS3 yanzu. Ya san zai gama law school har Allah ya sa ya samu aiki. Ya zo ya aure ta lokacin ta gama makaranta. Yanzu duk plan ɗinsa sun rushe kenan. Idanunsa ya kaɗa sosai yana karanto addu'o'i cikin ransa. Ya kauda kansa yana faɗin, "Ku wuce ciki." Hassan fara tafiya ya kira Zulfa, ta dawo. Ya ce, "Ɗago idon ki kalle ni." A hankali ta ɗago kanta suka haɗa ido. Da ya maza ta sauke su. Ya ce, "Ki sa a ranki duk wata matsala da za ta dame ki, to Allah da kuma ni Salim Abdulrahman muna tare da ke. Wannan issue ɗin ki fitar da shi a ranki.
Ki nutsi ki yi karatun ki ta yadda zai gamsar. Ki manta da an yi magana saboda za ta zama tarihi insha Allah. Zulfa ta ji wani daɗi a ranta, ta kuma tabbatar zai shawo kan matsalar. Ta ce, "Na gode, malam." Ta duga cikin makaranta tana murna. Ya bi ta da kallo. To yanzu ta ina zai fara? Ya san halin Bangis sarai, tunda ya faɗa sai ya cika. Shi ko yayi alƙawarin ba zai zuba ido ya ga wanda zai cutar da Zulfa'u ba. Ko bai aure ta ba, zai so ta samu wanda zai kula da ita sosai. To waye shi kuma a ina yake? Wani sashi na zuciyarsa ya tambaya. Ya yi addu'o'i sosai, sannan ya ji duk wata damuwa na yaye mishi. Ya san insha Allahu kafin ƙarfe 2 ya samu mafita. A nutse ta gama shiryawa cikin rantsatsen lace mai matuƙar kyau, ta ɗauko milk hijab ta saka. Falo ta fito ta tarar da Nurain yana zaman jiran fitowarta. Ya miƙe, ya tsugunna ya gaishe ta. Ta amsa tana faɗin, "Ka daɗe kana jira ko?" "A'a, momi." Laila ce ta fito ta gaishe ta ita ma, ta shirya cikin Java Holland, ta sa hijab ɗinta. Yara duk suna Islamiyya. Anta Amarya ta fito daga kicin suka gaisa da momi. Ta ce, "Har kun gama shiri?" Momi ta ce, "Wallahi kuwa, mun ma kusa makara." Ta ce, "To sai kun dawo." Ta koma kicin. Su momi suka fita suka wuce. Tun suna cikin gida wayan momi ke ƙara ta ɗagawa sai danna reject da take yi. Kiran ƙarshe ne Anti Laila ta kalli screen ɗin ta ga Abba. Ta juyar da kanta don tana sane da irin fushin da momi take yi da shi tun kafin ya tafi, kuma da a dalilin Sana. Wayan Nuren ya kira, ya ɗauka yana faɗin, "Abba, ya kake?" Cikin damuwa Sadiq ya ce, "Lafiya lau, yaya." Ya ɗan yi tsaki kamar zai yi kuka. Ya ce, "Yaya, momi fushi take yi da ni, ko na kira ta bata ɗagawa. Don Allah ka bata haƙuri, ni ban san me na mata ba." Nuren ya ce, "Okay, ka bari zan tambaye ta, sai in kira ka bata haƙuri." Cikin farin ciki ya ce, "To yaya, na gode sosai." Suka ɗan yi hira akan makarantarsa sannan ya kashe wayar. Nuren ya waigo ya kalli momi cikin girmamawa. Ya ce, "Momi, Abba ya miki laifi ne?" Kanta kawai ta girgiza ba tare da ta kalle shi ba, ta ce, "Wani abu ya ce maka?" Nuren ya ce, "Eh, ya ce wai ba kya ɗaukan wayar shi, kuma bai san abin da ya miki ba." Momi ta ce, "Tunda bai san abin da ya ba ai shi kenan. Ni ma ban san me yasa bana ɗaukar wayar shi ba." Laila ta kyafta wa mijinta ido saboda ganin yadda ran Momi ya fara ɓaci. Ta yi mishi alama da yi shiru. Haƙuri kawai ya bata ya juya yana kallon titi. Momi kuma ta tsunduma cikin tunanin yadda Sana ta yi wa ɗanta ƙawanya cikin zuciyar shi. Da kalar kisata da yaudararta. In ta tuno abin da ta kama su suna yi ana gobe zai tafi, har kuka take yi. Wai Sadiq ɗinta ne ke runguman mace, har saboda ficewar hayyaci yake faɗa mata duk duniya babu macen da yake so kamar ta, kuma baya jin zai iya son wata bayan ita. Sana har da kuka take faɗin, "To idan momi ta nemo maka mata kamar yadda ta nemo wa yayi Nurain fa? Ni gaskiya ina da kishi sosai. Idan har kai aure to wallahi ba zan aure ka ba." Ya ƙara rungume ta yana faɗin, "Ni ba yayi Nurain ba ne, baby. Babu wanda ya isa ya min aure ba da son raina ba. Ki ma daina wannan maganar." Momi ta rintse idanunta cikin ɓacin rai. Ta ce, "Za ka ga isata akan ka, Abba." Idan ta ya soma canzawa kuma ya ciko da ƙwalla. Daidai lokacin suka yi fakin a Islamiyya Abdurrahman bin Auf. Nuren ya fito da sauri ya buɗe wa Momi. Ta fito tana ɓoye ɓacin ranta, ta ƙirƙiro murmushi, ta ce, "Sannu, Nurain." Ya murmushi yana faɗin, "Yawwa." Malam Salim ta hango yana towowa gurinsa da sauri yana murmushi. Ya ƙaraso ya tsugunna ya gaishe ta, ta amsa tana murmushi. Suka ƙarasa cikin makarantar. Lokacin har ɗalibai sun fara karatu. Guri na musamman aka ba Momi suka zauna tare da Anti Laila. Ɗalibai aka dinga kira suna karatunsu, kowa cikin ƙwarewa. Dukkaninsu ƙira'arsa masu daɗi. Daga wata Amina Rabi'u sai aka kira Zulfa'u Adam. Da sauri Malam Salim ya zagayo ya tsaya setin mumbarin. Ta fito cikin nutsuwa ta hau kan mumbari. Haɗa ido suka yi da shi ya mata murmushin da ya ƙara mata ƙarfin gwiwa. Cikin sanyin murya ta ce, "Muƙaddima." Sannan ta fara karatunta cikin ƙira'a mai daɗi. Sanyin muryarta da yadda take bawa kowane harafi haƙƙinsa, shi ya burge duk wanda yake gurin. Momi gaba ɗaya ta kasa ɗauke idanunta akan yarinyar. Duk waɗanda suka yi karatu a gurin babu wanda ya burge ta kamar yarinyar. Gashi an bata sura da Momi ke so, kuma take bitar ta a kullum, Suratun Nisa'i. Momi bata san lokacin da yarinyar ta sauka akan mumbari ba, sai jin karatun wata ta yi ita ma cikin nutsuwa take yi. Gaba ɗaya ɗaliban sun burge Momi. Har aka gama karatun aka raba wa yaran shahadar su, Momi na yaba wa yaran a ranta. Aka kira sunan ɗalibin da ya zo na farko a maza, Musa Ahmad. Yaron ya sha kyaututtuka sosai. Sannan aka kira waɗanda suka zo na farko a mata, su biyu ne, marks ɗinsu ɗaya. Zulfawu Adam da Bilkisu na Bayi. A tare suka fito cikin murna su ma sun sha kyaututtuka har da envelope ɗin kuɗi aka ba su. Zulfa ta kasa ɓoye murnar ta sai dariya take. Momi na ta kallanta. Laila ta lura da Momi sosai. Dan ta faranta mata rai sa ta ce, "Yarinyar can ta burge ni, Momi." Momi ta washe baki ta ce, "Ashe dai ba ni kaɗai ta burge ba. Yarinyar ta shiga raina, Laila."
Murya wasu mata a bayansu suka ji suna magana irin wahalar da Marka take ba Zulfa. Ɗaya ta ce, "Ai laifin duk na Ado ne. Dama mace in ta ga gida nata ne kuma kana zaune baka taɓuka komai. Sai dai ta yi sana'a ta ciyar da kai, ai dole ta raina ka." Ɗaya ta ce, "Allah sarki DJ, ai halin Marka sai waɗanda suka santa." Ta rage murya ta ce, "Ba ku san da kuɗin shi ta sai gidan ba? Ita fa ta sace kuɗin shi lokacin da ya tara zai sai gida, kuma ta sa aka rufe mishi baki. Shi ma ba a san ran shi yake zaune a gidan ba, dan dai tafi ƙarfinsa ne." Amara ta ce, "Ni fata na ma Zulfa'u ta samu miji ta yi aure, ta bar musu gidan ta je ta huta da wahalar Marka." Momi ta natsu ta gama sauraron su. Taushin muryar yarinya ya shige ta sosai, tana hango ta tana dariya da ganinta tana cikin farin ciki. Ta miƙa wa Salim komai na hannunta, shi ma sai murna yake. Kusa da Malam Ado Salim ya je ya miƙa mishi shahadarta da kuɗin. Ya fashe da kuka. Saboda a can ƙofar gidansa mutane ne cike da su Bangis da wasu mahaukatan iyayensa suna jiran shi zo ya ɗaura aure. Salim ya ce, "Baba, murna za ka yi ba kuka ba." Malam Ado ya ce, "Kukan rayuwar da Zulfa'u za ta faɗa nake yi. Ka taimake ni Salim. Ka taimake ni a cikin malamanku ka yi wa wani magana a ɗaura mata aure da shi, yanzu nan kafin jama'a su watse. Kaga idan aka ɗaura aurenta dole su Alhaji Mati su haƙura su tafi." Salim ya shiga cikin tashin hankali. Ya kalli mahaifin shi da ke zaune a gefe, shi ma cikin damuwa. Momi ce ta ƙaraso gurin lokacin da ta ji furucin mahaifin Zulfa. Ta kalli Salim ta ce, "Malam, in har ban yi muku katsalandan ba, ina so a aura wa Sadiq ɗina yarinyar da na ji kuna magana." Gaban Malam Salim ya tsananta bugu, zuciyar shi ta karye. Ya zai yi da san da yake yi wa Zulfa'u? Da ya tuno da gidan da za ta je, kuma ya san wace ce Hajiya Aisha. Nan da nan ya kawar da duk wata damuwa da take fuskarsa, ya ƙirƙiro murmushi. Ya ce, "Alhamdulillah, Hajiya mun gode, wallahi kin taimake mu a lokacin da muke buƙata." Malam Ado ya kalle ta kamar an mishi albishir da gidan aljanna. Suka dinga mata godiya. Ta ce, "Ai ni ce zan muku godiya. Yanzu bari in kira yayin shi, ya zo a yi magana a ɗaura auren ko?" Liman ya ce, "Ƙwarai kuwa, ai ba za mu ɓata lokaci ba." Momi ta sa Laila ta kira Nurain. Da sauri ya fito daga mota ya shigo cikin makarantar. Momi tana murmushi ta faɗa mishi abin da yake faruwa. Ya yi ajiyar zuciya. Ya ce, "To Momi, bari in kira Daddy in faɗa mishi." Ta ce, "Maza ka faɗa mishi." Ya kira Daddy ya faɗa masa, Daddy ya yi dariya, ya ce, "Aisha kes. To ni me zan ce, ai kai ma uba ne a gurinsa. Allah ya sa alkhairi ce a cikin family ɗinmu." Nurain ya ji daɗi sosai, ya ce, "Amin Daddy." Suka yi sallama ya kashe wayar. Ya faɗa Momi abin da ya ce. Momi ta ce, "To madalla, mu je ka ba su sadaki sai a ɗaura auren, mu ce da amaryarmu." Nurain ne mamakin yawan farin cikin da ya gani kan fuskar Momi. Ya ƙarasa kusa da liman ya zaro 100,000 ya miƙa musu, ya ce, "Ga sadaki nan." Suka amsa, liman ya yi addu'o'i. Dan malaman da ke gurin suka taru guri ɗaya, aka gabatar da ɗaurin aure kamar yadda musulunci ya tanadar. Bakin Momi ya kasa rufuwa, ta dinga rabon kuɗi a gurin. Ana gama ɗaurin aure wani malami ya je kusa da spika ya sanarwa da mutane. Dukkan mutanen gurin mamaki ne akan fuskokinsu. Malam Salim ya shige ofis ya ɗora kansa akan tebul, zuciyarsa kamar za ta buga. Har aka gama komai, Zulfa bata san wainar da ake toyawa ba, tana can cikin ƙawayensu. Tuni labari ya cika babbar saura. Murna gurin 'yan unguwar su Zulfa ba a ko magana. Barin Gwaggo Amina, har sujjada ta yi, don ta san dukkan wata wahala Zulfa ta ƙare. Tunda an ce mata masu kuɗi ne, ko ba komai Zulfa za ta shiga daular duniya. Ta dinga jero mata addu'o'i kamar tana gabanta. Marka na zaune da su Delu. An ci gayu cikin kayan da ta ragargazo cikin kuɗin Bangis. Suna zaune suna ƙulla mugun abu. Shewa kaɗai ke tashi suna zaman jiran dawowar Malam Ado da Zulfa a ɗaura aure. Shigowar Bangis gidan kamar zaki, shi ya katse musu shewar da suke yi. Marka ta tashi da sauri, ta matsa kusa da shi ta ce, "Ango, lafiya na ganka haka?" Wani gigitaccen mari ya kai mata wanda ya ɗauke jinta na 'yan sakanni. Ta yi ihu tana ja da baya riƙe da kunci. Delu ta ce, "Inna lillahi, baban gida me ya faru ne?" Sai da ya mata mugun kallo sannan ya fara magana cikin ƙaraji. "Ni za a rena wayo? Kun sani Marka, kun san bana ɗaukar rainin hankali. Wallahi tun wuri ki fito min da duk kuɗaɗen da na baki, ko kuma in yi miki abin da babu wanda zai gane ki." Marka da har yanzu zafin marin bai sake ta ba, ta ce, "Ni ban gane abin da kake nufi ba." Bangis ya ce, "Yanzu nan zaki gane." Ya karɓi wata katuwar wuƙa a hannun Laminu, yayyo kanta, dukkaninsu suka sa ihu suka arce ɗaki. Mazan da ke ƙofar gida suka shigo da sauri, suka bi Bangis da kamar ba a hayyacinsa yake ba. Har ɗaki ya bi su mazan na rirriƙe shi, ya dinga turjiya yana zage-zage. Da ƙyar aka samu aka fita da shi zaure. Marka da su Delu baki ɗaya sun fita hayyacinsu. Sai da aka fitar da shi sannan Delu ta ɗago kanta a hankali. Ta kalli mutanen da ke ɗakin ta ce, "Wai me ya faru ne? Mu kun bar mu cikin duhu." Wani a cikin mazan ne ya ce, "Ai yau Marka kun taɓo baban gida. Ya za a iya biya kuɗin aure ya tara jama'a, sannan a je a ɗaura mata aure saboda tsaba kun raina masa hankali?"
Gwaggwamar ka ta miƙe da sauri ta ce, "Aure." Mutumin ya ce, "Ƙwarai kuwa aure. Ga labari nan ya zaga ko ina? Saboda haka tun kafin Bangis ya yi miki rashin mutunci, ki bashi kuɗin shi. In ba haka ba wallahi zai muku iya wuya. Marka ta sa Salati haɗi da kuka, ta ce, "Ado ya cuce ni. Wallahi ban san an shirya wannan munafurcin ba. Na shiga uku ni Marka. Yanzu ta ina zan fara bawa Bangis kuɗinsa?" Kuka sosai take yi tana aibata Malam Ado, tana faɗin har abada shi da gidan nan, wallahi sai dai ya rabu da ita. Ta dinga tsine masa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.